Idan aka ce harshe fa, da harshen Ingilishi da harshen Hausa da duk sauran harsuna kimanin 7,000 da ake da su a duniya, menene amfaninsu? Na farko, domin sadarwa. Na biyu, domin abin da ake kira identity, ka gane kai wane ne, wani rukuni ka fito, da sauran amfani irin wannan. Babu wani harshe da a daina dariya ga mutum wai dan bai iya Ingilishi ba, ko kuma yana Ingilishi ba irin na Turawan Ingilishi ba, irin Turawa ba. Su Turawan su zo su yi Hausa yadda Hausawa suke yi. In har sun iya, nan ne za mu ji kunya in mun kasa yin Turanci. A wasu ƙasashe na ɓangaren Turawa, wani wanda ba Bahaushe ba ya yi shekara 20 yana karantar Hausa, har ya zo ma yana koyar da Hausan, kuma yana yaɗa labarai cikin harshen Hausan. Ya yi shekara 20 yana karantar harshen nan, yana koyar da harshen, sannan yana magana da harshen, yaɗa labarai, ɗan jarida. Amma idan ya zo yana magana, kana jin sa ka san bai iya ba. Saboda me? Saboda ba harshensa ba ne. Kuma ba za ka masa dariya ba saboda ba harshensa ba ne. To me yasa in ba cuta ba, in shi zai yi haka, mu da aka zo aka ɗora mu ba harshen kaɗai muke karanta ba, shi fa Hausar kaɗai ya karanta, mu ba harshen kaɗai muke karanta ba. Misali, a'a, fannin tattalin arziki mutum yake karanta, fannin likitanci mutum yake karanta. Kawai a ce Bahaushe ka je ka karanci likitanci, sai ka zo ka tsaya sai a ce sai ka yi turanci kamar daga Amurka kake, ko sai ka turanci kamar daga Ingila kake. Alhali shi wani daga wani ɓangaren duniya idan ya zo, ko da Hausan kaɗai ya rayu yana karanta, ba zai iya Hausa yadda kake Hausa ba. Idan su ba su iya Hausa ba yadda muke yi, me yasa mu ba za mu fahimci cewa ba koyan harshen su yadda suke ba dole ba ne? Yadda aka halicce mu daban, inda muka taso daban, yadda harshen mu, bakin mu ya saba, gaɓoɓin furucin mu suka saba yawo a cikin bakin mu idan za su furta sautuka daban. Don haka ba za mu iya furta sautuka irin yadda suke furtawa ba. Kuma koyan harshen su yadda yake, yadda su suke magana, ba wani abin da zai taimake mu da shi. Don haka wannan, kamar yadda na faɗa a farko, kamar wata cuta ce kawai wanda ya kamata a ce an wuce wurin, a san cewa Hausa ko iya Turanci ba wani abu ba ne a rayuwar mutum don ka iya Turanci, sai dai idan ɓangaren ka ne, kamar ɗazu mun yi magana masu fassara, to nan kuma yana da kyau ka tashi ka yi shi. An ce in za ka sha giya. Don haka kana iya cewa ma Hausawa sun fi Turawa basira, saboda sai sun koyi harshen Turancin kafin ma su koyi asalin kunshiyar abin da ya kamata su koya a irin waɗannan kwasa-kwasai ɗin. Wani abu kuma da zan baka misali shine, sai ka duba idan Bature yana koyan Hausa, zai yi shekara da shekaru yana koyan Hausan nan, amma idan ya zo yana magana sai ka yi dariya. Saboda me? Harshensa da ƙyar yake kwarmasa shi ya Hausa. Kana ji zaka ji wanda ya karanci Hausa yana iya dogaro da kansa sama da waɗanda suka karanci abubuwa daban-daban. A taƙaice idan zan lissafo, wanda ya karanci Hausa a yau an sani zai iya zama translator, ma'ana wanda yake fassara a matakin duniya gaba ɗaya ko a matakin ƙasa. Zai samu ayyuka daga kamfanoni daban-daban. A yau a duniya akwai kamfanoni daban-daban da suke fassara Hausa. Ko ni ɗin nan da nake ɗan tsuguni na a nan, na yi ayyuka da kamfanan da suka kai kaman 27 zuwa 30 ko wani abu mai kama da haka a duniya, waɗanda suke ayyukan fassara Hausa. A cikin ayyukan fassarar nan kuma akwai abin da ya shafi fassara kanta, akwai abin da ya shafi maganan gyaran rubutu, editing, akwai abin da ya shafi bitar rubutu, proofreading. Duk waɗannan ayyuka ne masu zaman kansu. Akwai abin da ya shafi abin da ake cewa linguistic evaluation. Kan na tsawaita, ma'ana linguistic evaluation shine duk wani sunan kamfani da za a fitar ko sunan wani muhimmin magani, ai sai an tambayi harsuna daban-daban, an ce a wannan kalma da za a fitar, shin ya ci karo? Bari mu ɗauki ɗaya daga cikin sanannun kamfanuka, Amazon. In mun ɗauka, ai Amazon kafin su yi, duk da lokacin da aka yi Amazon ai shekaru ne masu yawa, amma zan yi kwatance da shi. Dole za su tambayi harsuna daban-daban su ce Amazon ɗin nan a harshen ku shin yana da sauƙin faɗa? Shin ya yi kama da wata kalma a Hausa? Idan ya yi kama da ita, shin kalmar nan tana da kyau ko ba ta da kyau? Ma'ana zagi ne ko wani abu. Saboda ai a al'adance ana iya ɗaukan wata kalma a wani harshe, sai ka ji furucinta ya yi kama da wata kalma a wani harshe daban, sannan kalmar tana da baƙar ma'ana, ko zagi ce ko batsa ko wani abu makamancin haka, to dole za a kauce. Da sauran ayyuka masu yawa. Sannan yanzu wanda ya karanci Hausa ai yana iya zama ya ci gashin kansa, yana iya zama Mai Biredi TV shi ma kamar yadda ka zama. Don haka akwai abubuwa daban-daban waɗanda wanda ya karanci Hausa yana iya zama a ɗakinsa ya yi aikinsa ba tare da ya nemi aikin.
Ba dakatar da aikin Hausa ta yi ba, asali ma samar da wasu sababbin ayyuka ta yi. Saboda a yanzu haka akwai kamfanoni daban-daban, Amazon ɗin na ciki, Meta na ciki, Meta kamfanin mai Facebook kenan. Akwai kamfanoni daban-daban waɗanda suke ƙoƙarin ba da horaswa, training na AI, ƙirƙirar basira kenan, wanda suna neman masu irin fassarar nan su zo su yi fassara ɗin. Bari na baka misalin ɗaya daga ciki. Ai kaga yanzu idan ka hau wayarka za ka je wani wuri, za ka buɗe map, Google Map, za ka riƙa dubawa. Google Map ɗin na ai za ka ji mace ce take magana. Wannan matar a America ce wannan aikin, asalinta 'yar Mexico ce amma tana zama a America. Ai mutum ce, wani zai tunanin kwamfuta ne ke magana. Mutum ne ya zauna ya saka duka waɗannan maganganun na cewa mun yi kusan zuwa kaza, nan da kilomita kaza za ka yi kaza. To a Hausa ma an yi irin wannan, wannan kamfanin Google ne suka yi, sun samu Hausawa, na san waɗanda suka yi aikin. An yi fassara mai yawa na tsawon lokaci, sun yi watanni suna yi. Daga nan aka ɗebi waɗansu aka musu training, daga cikinsu har da 'yan Kano, mata da maza, suka tafi Lagos. Da ƙasar waje ma za su je South Africa, aka je Lagos aka yi wannan ɗaukan murya na ɗan murya. So nan da wani lokaci za ku ga Hausa ma za a saka ta a wannan Google Map ɗin, za a sa ta a dictionary. Idan ka ɗauki kamusun kan intanet ai yanzu na in kalmomin na Turanci ne, za ka ga za a faɗa maka kalma ɗin, za a iya maka baka ma'anarta da sauransu ta furuci, ta magana. To Hausa ma ana masa wannan aikin. Kaga ai duka shigowan wannan ƙirƙirar basira na AI shi ya jawo waɗannan sababbin ayyuka. Sannan misali na ƙarshe, kada na tsawaita, akwai abin da ake kira MPT, Machine Translation Post Editing. Wannan an same shi ne bayan zuwan AI, wanda za a ba wa AI aiki, idan ya yi sai a turo wa mutane su kuma su yi wannan abin da ake kira MPT, Machine Translation Post Editing. Ma'ana za a ce muku injin ne wannan fassaran, ku kuma ku gyara fassaran saboda ta zama irin ta mutane. AI ya zuwa yanzu damarmaki ya samar, ba wai kashe damarmakin da wanda ya karanci Hausa yake da su ba. Bari in ƙara maka misali guda ɗaya. Ai yanzu haka da AI ya zo ya fito da wata kafa ma da mutumin da ya karanci Hausa zai iya bincike a fannin AI ɗin domin ya sayar da basirarsa, ko kuma idan ya ɗan yi training ɗin kansa a wannan fannin, zai nemi kamfanonin da za su yi aiki da shi a matsayinsa na masanin harshe, zai iya samar musu wasu abubuwa wanda suka shafi harshen, wanda su da iyakacin kwamfutan suka karanta da fannin wannan development ɗin da sauransu, ba su san yadda za su yi su ɓullo wannan al'amari ba. So wannan a taƙaice ne. In a ce wata rana ka kawo ni ne kawai nan don ka mun tambaya dangane da damarmakin da AI suka kawo ga mai karanta Hausa, ina ga za mu iya ɗaukan awanni muna tattauna wannan. Lalle ɓangare ne mai faɗi kuma akwai abubuwa da yawa da suke ƙarƙashin. Su ma ƙalubale ne babba a gare su na yadda zamani ke tafiya. Ya kamata su yi huɓɓasa, su sa rigar zamanin nan wadda ta dace, su taka rawan kiɗan zamani da ya dace domin a tafi da su a zamanance. Kada sai duniya ta yi nisa sannan su kuma su farka daga bacci su ga cewa ai ya dace ai kaza, ya dace ai kaza. Duk sauye-sauyen zamanin da suke zuwa, a karɓe su, a tace su, a nazarce su, a ga waɗanda ya dace a karɓa, a karɓe su, waɗanda kuma ya dace a musu kwaskwarima, a musu kwaskwarima domin a amfana da su. Mun yi magana na AI, a karɓi AI ɗin nan a ga ta ina zai bunƙasa Hausa, ta ina ɗalibai da malaman Hausa da karatun Hausa da duniyar Hausan kanta za ta ci gajiyan AI ɗin nan. Harkan intanet ɗin nan a duba a ga ta ina za a ci gajiyarsa. Harkan YouTube ɗin nan da TikTok da yanzu ake samun tururuwan bidiyoyi daban-daban wanda suke gurɓata addini da al'adun Hausawa ɗin, a ga ta ina ne za a iya amfana da shi. Masana Hausan nan su zo su shigo cikin al'amarin, a ga ta yaya za a kawo tsaftataccen abu wanda da zarar an gan shi a duniya za a yi wa kallon Hausawa a matsayin nutsatstsun mutane masu ilimi da basira da fikira, ba masu rawan nanaye kawai ba waɗanda suke zubar da sunansu da mutuncinsu a idon duniya. Assalamu alaikum rahmatullah. Sunana Abu Ubaida Sani.
Malam Abu Ubaida Sani, za mu so mu san a kaɗan daga cikin tarihinka, musamman akan abin da ya shahi a harkar karatu.
To, masha Allah, harkan karatu dai muna nan muna ɗalibta. Na fara da digiri na farko wanda na karanci abin da ya shafi fannin koyarwa da kuma Hausa, Education Hausa kenan, BA at Hausa. Daga nan kuma na yi digiri na biyu akan abin da ya shafi Hausa zalla, Kuma na fi karkata akan al'ada, Hausa culture kenan. Sai kuma yanzu da nake digiri na uku akan abin da ya shafi wannan fanni na al'ada ɗin a kuma Hausa, wato PhD Hausa culture kenan.
Yawanci a masu karatun harshen Hausa za ga cewa za mutane ne wanda an kafi ta'allaka karatun harshen da mutane waɗanda kusan suna da ƙarancin wayewa da kuma rashin damarmaki na karatun wasu a manya-manyan kwasa-kwasai. A haka shi yasa ka je ka karanci Hausa ko kuma ya abin yake?
Ai wato da kai wannan tambaya har sai da ka zaburar da ni, kamar jikina ya fara tsima, saboda na san ɗaya daga cikin matsalolin da ake fuskanta kenan a cikin al'umma Hausawa gaba ɗaya da kuma irin kallon da ake wa karatun Hausa. To a taƙaice dai zan faɗa maka ba haka ba ne. Ni kaina kaɗan idan na koma baya, na fara son Hausa da sha'awar Hausa tun lokacin da nake matakin firamare har lokacin da na je sakandare. Kuma lokacin duk mun yi karance-karance, ba irin yaran yanzu da ba abin da suke yi sai kallace-kallacen fina-finai da sauransu ba. So ba na mantawa tun muna firamare, akalla ni dai abin da nake faɗa shine kafin na zo aji, na gama aji biyar a firamare, na karanta littattafan da suka fi 100. Kuma ina firamare aji huɗu na rubuta littattafai guda biyu na farko, duk da har yanzu ba a buga su ba. Ɗaya ya kasance ne kamar textbook haka da ya haɗa ɓangarorin adabin baka, ɗaya kuma ya kasance ne rubutu na zube haka, na sa masa suna Cinkosa. Saboda a lokacin mukan yi karance-karance littattafan adabin kasuwar Kano, musamman waɗanda suka shafi yaƙe-yaƙe. A lokacin da muka je sakandare kuma, abu kaɗan da zan faɗa a gurguje shine nau'in makarantar sakandare da na yi, dama ana yin karatun science da art idan aka je aji huɗu, SS1 kenan, a maimakon a ce mutum ya zaɓi science zai ko art zai, wanda daga sakamako da ya samu, performance ɗinsa kenan, result bayan an jarabawa na zangon ƙarshe, third term, shine zai nuna ajin art zai je ko ajin science. To alhamdulillah muna ɗaya daga cikin waɗanda muka ci sosai science ɗin nan, waɗanda ma makaranta ta ba mu shawaran mai science ɗin. To amma da taimakon Ubangiji da yake Hausar ce kuma a hanya ɗin, muka zaɓi art ɗin za mu yi, kuma malaman suka ƙara ƙarfafa mana gwiwa. A kullum muna ƙara musu godiya, muna sa musu albarka da irin tarbiyya da suka mana har kuma Allah ya kawo mu yau ɗin. So a ƙarshe in zan amsa tambayar ka, wannan shimfiɗa ce, kwata-kwata wannan ba haka ba ne. Wani irin kallo ne kawai da yanda karatun ya koma da kallon da al'umma take yi yasa har ake tunanin cewa ai duk wanda ya zo yake karantar Hausa kamar ya rasa me zai karanta ne ko kuma babu yanda zai iya ne, amma kwata-kwata abin ba haka yake ba.
Me ya sa maka sha'awar karatun harshen Hausa a tun kana ƙarami?
To, akwai dalilai da yawa da suka saka mini karatun harshen Hausa tun ina ƙarami. Na farko, duk abubuwan da nake karantawa sukan shiga jikina, sannan nakan ga tarihin Hausa a cikin littattafai, nakan ga yanayin karatun Hausa a cikin littattafai, sannan nakan gwada irin gudunmawar da ni ma zan iya bayarwa. Ba na mantawa a lokacin da na karanta littafin Fasaha Aƙiliya, lokacin ina aji huɗu zan shiga aji biyar a firamare, na fara ɗaukan wannan waƙoƙi ɗin ina gwada bari in ƙara musu wasu baituka a kayi. Amma lokacin dai da Allah bai saka fasaha tana nan sosai ba, za ka ga na sha wahala sosai, amma bai fi na ƙara baiti biyar ko na makamancin haka ba. Haka ma zan ji an yi wata waƙa ta siyasa wadda aka zagi wani kuma zagin bai mini ba, sai in ɗauka na ce to ni kuma zan iya mai da martani akan irin wannan waƙa ɗin. Amma duk ina ta ƙoƙarin yin wannan, Allah bai sa hannuna ya faɗa a waƙa sosai ba sai lokacin da na je sakandare. Wani yana ɗaya daga cikin abin da ya ja hankali na, nake ga ai ma akwai gudunmuwar da zan iya bayarwa. Duk wani ɓangaren karatun Hausa da na ɗauka, idan na ɗauki ɓangaren ƙarangiya ne, lokacin ina karanta su sosai, su Ƙato da Kwaɗo, su Ƙona Ƙota, su Dubarudu, su Tsatsafi, wane ne wane ne, sai na ga ai ni ma zan iya ƙirƙirar nawa, har Allah ya kai lokacin da zan iya ƙirƙira. To wannan ɓangare guda kenan. A ɓangare na biyu kuma akwai abubuwan da suka bani sha'awa dangane da karatun Hausa a lokacin da muka fara zuwa yawon buɗe ido ko ziyarar gani da ido, excursion kenan. Lokacin muna ƙarƙashin wata ƙungiya da ake kira Hausa Fasaha. To mun je wurare daban-daban, jami'o'i daban-daban, daga ciki har da Usman Dan Fodiyo University. Lokacin da muka je Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, mun haɗu da manyan malamanmu wanda suka zama iyaye a gare mu, irin su Farfesa Aliyu Muhammad Munza, Da Farfesa Sadiya Umar da sauransu. Wannan ma ya ƙara sa mini shauƙin Hausa sosai. Na ji lalle abin da ya kamata na karanta kenan. Nan kuma da shawarwarin malamai, abin sai aka ci gaba da tafiya akan wannan turba ɗin, kuma har Allah ya kawo mu yau.
A mafi yawa masu karatun boko sukan yi boko ne da nufin idan an kammala a samu dama ta neman aiki. Yawanci masu karatun harshen Hausa ana ganin babu damammaki gare su. Ba ka yi wannan tunanin ba wanda ya sa kuma duk da kana da fahimta tun kana firamare kai tsaye ka faɗa ma Hausa?
Masha Allah, a wannan ma kana tambayar na ina tsima, saboda wato abu ba haka yake ba. Na farko dai ni a ɓangare na, a lokacin da na kammala digiri na farko ma babu maganan aikin gwamnati a rayuwata gaba ɗaya. Saboda tun kafin na gama digiri na ga wasu hanyoyin da mutumin da ya karanci Hausa zai iya dogaro da kansa, ya tsaya da kansa. Sannan kai da ka min tambayan nan ma, ai kai ma ɗalibin Hausa ne a matsayinka na Mai Biredi TV. Na san kamin tambayar nan ne domin masu kallo su karu, amma saboda kai ka riga ka san alfanu ko a Ingilishi ana cewa opportunities da suke cikin karatun Hausa. Wanda ya karanci Hausa yana iya dogaro da kansa sama da waɗanda suka karanci abubuwa daban-daban. A taƙaice idan zan lissafo, wanda ya karanci Hausa a yau an sani zai iya zama translator, ma'ana wanda yake fassara a matakin duniya gaba ɗaya ko a matakin ƙasa. Zai samu ayyuka daga kamfanoni daban-daban. A yau a duniya akwai kamfanoni daban-daban da suke fassara Hausa. Ko ni ɗin nan da nake ɗan tsuguni na anan, na yi ayyuka da kamfanan da suka kai kaman 27 zuwa 30 ko wani abu mai kama da haka a duniya, waɗanda suke ayyukan fassara Hausa. A cikin ayyukan fassara nan kuma akwai abin da ya shafi fassara kanta, akwai abin da ya shafi maganan gyaran rubutu, editing, akwai abin da ya shafi bitar rubutu, proofreading. Duk waɗannan ayyuka ne masu zaman kansu. Akwai abin da ya shafi abin da ake cewa linguistic evaluation. Kan na tsawaita, ma'ana linguistic evaluation shine duk wani sunan kamfani da za a fitar ko sunan wani muhimmin magani, ai sai an tambayi harsuna daban-daban, an ce a wannan kalma da za a fitar shin ya ci karo? Bari mu ɗauki ɗaya daga cikin sanannun kamfanuka, Amazon. In mun ɗauka, ai Amazon kafin su yi, duk da lokacin da aka yi Amazon ai shekaru ne masu yawa, amma zan yi kwatance da shi, dole za su tambayi harsuna daban-daban su ce Amazon ɗin nan a harshen ku shin yana da sauƙin faɗa? Shin ya yi kama da wata kalma a Hausa? Idan ya yi kama da ita, shin kalmar nan tana da kyau ko ba ta da kyau? Ma'ana zagi ne ko wani abu. Saboda a al'adance ana iya ɗaukan wata kalma a wani harshe sai ka ji furucinta ya yi kama da wata kalma a wani harshe daban, sannan kalmar tana da baƙar ma'ana, ko zagi ce ko batsa ko wani abu makamancin haka, to dole za a kauce. Da sauran ayyuka masu yawa. Sannan yanzu wanda ya karanci Hausa ai yana iya zama ya ci gashin kansa, yana iya zama Mai Biredi TV shi ma kamar yadda ka zama. Don haka akwai abubuwa daban-daban waɗanda wanda ya karanci Hausa yana iya zama a ɗakinsa ya yi aikinsa ba tare da ya nemi aikin gwamnati
ba. A kai magana fassara, ga kuma fasahar AI ta hana muku wannan aiki.
Ba za a ce fasahar AI ta hana aiki ba ko kusa tukunna. Ai ko harsunan da aikin da aka yi musu ya kai fassara tana kyau da ta kai manyan harsunan duniya waɗanda suka yi nisa a cikin AI, su ne wanda AI suke iya fassarar nan ya kai kashi 94 zuwa 96 na abin da suke kira accuracy percentage. Ma'ana in aka yi fassaran daidai da za a samu na fassara ba tare da kuskure ba yana kai kashi 94 zuwa 96. Su ne waɗanda suka yi gaba-gaba. Amma har yanzu Hausa daidaiton fassarar da ake samu a kan intanet kwata-kwata bai fi kashi 60 da wani abu ba. Sannan wani abu da zai baka mamaki shine, ka san in ana maganar fassara a matakin duniya, kafin aiki ya zama na karɓaɓɓe sai fassarar nan ya kai daidaitonsa ya kai kashi 97. Kaga idan mutum zai ci jarabawa yanzu a makaranta, idan ya ci 70 yana da A. To amma a fassara ba a san menene ajizancin ɗan adam ba. Kafin ka samu A dole ne sai ka kai 97. Duk abin da ya ƙasa kuma zai shiga danja ne. So don haka kwata-kwata AI ya zuwa yanzu ba dakatar da aikin Hausa ta yi ba, asali ma samar da wasu sababbin ayyuka ta yi. Saboda a yanzu haka Akwai ai kamfanoni daban-daban, Amazon ɗin na ciki, Meta na ciki, Meta kamfanin mai Facebook kenan. Akwai kamfanoni daban-daban waɗanda suke ƙoƙarin ba da horaswa, training na AI, ƙirƙirar basira kenan, wanda suna neman masu irin fassarar nan su zo su yi fassara ɗin. Bari na baka misalin ɗaya daga ciki. Ai kaga yanzu idan ka hau wayarka za ka je wani wuri, za ka buɗe map, Google Map, za ka yi riƙa dubawa Google Map ɗin na, ai za ka ji mace ce take magana. Wannan matar a America ce wannan aikin, asalinta 'yar Mexico ce amma tana zama a America. Ai mutum ce, wani zai tunanin kwamfuta ne ke magana. Mutum ne ya zauna ya saka duka waɗannan maganganun na cewa mun yi kusan zuwa kaza, nan da kilomita kaza za ka yi kaza. To a Hausa ma an yi irin wannan, wannan kamfanin Google ne suka yi, sun samu Hausawa, na san waɗanda suka yi aikin, an yi fassara mai yawa na tsawon lokaci, sun yi watanni suna yi. Daga nan aka ɗebi waɗansu aka musu training, daga cikinsu har da 'yan Kano mata da maza, suka tafi Lagos. Da ƙasar waje ma za su je South Africa, aka je Lagos aka yi wannan ɗaukan murya na ɗan murya. So nan da wani lokaci za ku ga Hausa ma za a saka ta a wannan Google Map ɗin, za a sa ta a dictionary. Idan ka ɗauki kamusun kan intanet ai yanzu na in kalmomin na Turanci ne, za ka ga za a faɗa maka kalma ɗin, za a iya maka baka ma'anarta da sauransu ta furuci, ta magana. To Hausa ma ana masa wannan aikin. Kaga ai duka shigowan wannan ƙirƙirar basira na AI shi ya jawo waɗannan sababbin ayyuka. Sannan misali na ƙarshe, kada na tsawaita, akwai abin da ake kira MPT, Machine Translation Post Editing. Wannan an same shi ne bayan zuwan AI, wanda za a ba wa AI aiki, idan ya yi sai a turo wa mutane su kuma su yi wannan abin da ake kira MPT, Machine Translation Post Editing. Ma'ana za a ce muku injin ne wannan fassaran, ku kuma ku gyara fassaran saboda ta zama irin ta mutane. So don haka kenan AI ya zuwa yanzu damarmaki ya samar, ba wai kashe damarmakin da wanda ya karanci Hausa yake da su ba. Bari in ƙara maka misali guda ɗaya. Ai yanzu haka da AI ya zo ya fito da wata kafa ma da mutumin da ya karanci Hausa zai iya bincike a fannin AI ɗin domin ya sayar da basirarsa, ko kuma idan ya ɗan yi training ɗin kansa a wannan fannin zai nemi kamfanonin da za su yi aiki da shi a matsayinsa na masanin harshe, zai iya samar musu wasu abubuwa wanda suka shafi harshen, wanda su da iyakacin kwamfutan suka karanta da fannin wannan development ɗin da sauransu ba su san yadda za su yi su ɓullo wannan al'amari ba. So wannan a taƙaice ne. In a ce wata rana ka kawo ni ne kawai nan dan ka mun tambaya dangane da damarmakin da AI suka kawo ga mai karanta Hausa, ina ga za mu iya ɗaukan awanni muna tattauna wannan. Lalle ɓangare ne mai faɗi kuma akwai abubuwa da yawa da suke ƙarƙashin wannan fanni.
A matsayinka na malamin harshen Hausa, a mafi yawa mutanen da ke waje sukan kalli duk wanda zai karanci a harshen Hausa zai mai da hankali akan ɓangarori uku. Dole zai ɗauko waƙa ƙila wanda an kai tun kayan a haifi kakan kakan mutum, ko kuma ƙila ya ɗauko su rubuce-rubuce waɗanda ƙila an kai kamar irin su a Magana Jari, Ruwan Bagaja, a Tura Ta Kai Bango da sauran a littattafai dai waɗanda an kai a baya, ko kuma wasan kwaikwayo, ko kuma wani shahi al'ada, bori da tsafi da suna da haihuwa. Harshen Hausa ya dunkula ne ya tsaya kawai akan wannan a ɓangarora uku shi ɗaya dole ɗalibin Hausa ya bincike akan su?
To da farko dai ɗalibin Hausa ba malamin Hausa ba. Dangane da tambayar ka kuma, lallai abin ba haka yake ba. Idan muka koma kan ma'anar al'ada kanta, tunda an ce al'ada ita ce sababbiyar hanyar gudanar da rayuwa, amintacciyar hanyar gudanar da rayuwa da sauransu. Sannan al'ada ai da harshe kansa, in muka ɗauki harshen ma da al'ada, duka abubuwa ne masu kama da wata halitta mai rai. Za a same su, sannan sun tsiro kenan, za su girma, za su bunƙasa, za su yaɗu, kuma za su iya gurɓata, sannan daga nan su karfaya su mutu ko wani abu makamancin haka. Don haka kullum ba a yanda suke suke tsayuwa ba, ana samun sauye-sauye, ana samun sababbin al'amura. Don haka idan ka ɗauki al'ada, sababbiyar hanyar gudanar da rayuwa ko amintacciyar hanyar gudanar da rayuwa, ai duk wani sabon abu da aka ɗauka ya zamana al'umma ta karɓe shi kuma tana rayuwa da shi, to ya zama al'ada. Abubuwa da dama a cikin harshe da al'ada da suke da ai sun ɓace, sannan da dama sun samu ne bayan ma samuwar nazarin Hausa.
Yanzu misali, a duk wani ɓangaren al'ada, matakan rayuwar Bahaushen nan guda guda uku na aure, haihuwa da mutuwa, ai yadda ake yin su shekara 100 ba ya haka ake yin su yau ba. Yadda ake yin su shekara 20 ma ba haka ake yin su yau ba. Bari mu ɗauki misali kaɗan domin mu ƙarfafa bayanin namu. Yanzu nau'ukan aure, a da shekara 20 in ana koyar da nau'ukan aure, ai ba za ka ji an ce maka auren wuf ba. Amma yanzu an samu nau'in auren wuf. Sannan ba za ka ji an ce maka, ban san ko ka san wannan nau'in aure da ake cewa auren day only ba.
Day only.
To kaga da shekara 20 ba a san auren day only ba. Kayan na gani ina so, shekara 20 ba a san kayan na gani ido ina so ba. Kenan sabon al'amari ne wannan a fannin al'ada kenan. Sannan al'ada ma wani ɓangare kawai a cikinta. To don haka idan zamani ya zo, riga ne, sa shi ake yi. Da zaran sababbin al'amura sun zo, Hausawa kamar sauran al'ummu karɓan su suke. Don haka sun zama ɓangaren rayuwarsu. Idan da ana tafiya da jaki da doki, a cikin littattafan Magana Jari za a ga jaki da doki ne. Sau ɗaya ne ma aka yi maganan jirgin sama, sannan bai fi sau kaɗan ba aka yi maganan mota, irin motan Sarkin Sirika, a Magana Jari gaba ɗaya. Amma yanzu littattafan Hausa sabbi in ka ɗauka, ai maganan mota ake, maganan jirgin ƙasa ake, maganan jirgin sama ake, maganan tafiya duniyoyin sama ake da sauransu.
da wayar salula,
So don haka kenan dole nazarin Hausa zai koma kan waɗannan abubuwa na zamani. Sannan idan aka zo wurin kasuwanci, a da kasuwancin da aka sani na Hausawa fatauci ne, dukanci ne, sana'o'in Hausawa da suka shafi jima ne, saƙa ne, sassaƙa ne, menene duka. Ai yanzu akwai sababbi da aka samu, tunda yanzu a kasuwancin Hausawa in ana magana, in aka ce blogging, dan blogger, ai kasuwanci yake. In aka ce YouTuber, mai yin YouTube, ai kasuwanci ake. Dan barkwanci kasuwanci yake. Sannan idan aka ce dan crypto, mai hada-hadan kuɗin intanet, ai kasuwanci yake. To duka waɗannan kasuwancin dole sun zama wani ɓangare na al'adun Hausawa, tunda har Hausawa sun zo suna yin su, sun zama sababbiyar hanyar gudanar da rayuwa. Wani in ka tambaye shi, na san wanda engineering ya karanta a abunan Maiduguri University, amma harkan crypto ya riƙe, ya aje engineering din nasa baya a abin da ake cewa practice, ya je yana engineering din. Mai abin da ya riƙe kawai harkan crypto, da shi ya aure, da shi ya gina babban gida, da shi yake da yara a kasansa wanda yake abu. To shi idan ka ce masa menene sana'arsa, sana'ar da kawai ya sani a rayuwarsa crypto. Don haka dole ta zama wani ɓangare ta rayuwarsa. Idan aka ce koyarwa akan intanet, akwai makarantun crypto yau akan intanet, akwai makarantun da suke koyar da forex trading da sauransu. Duka sun zama wani ɓangare na rayuwa. Don haka dole za a yi binciken su, a ga alaƙarsu da Hausa, a ga ta yaya Hausawan za su ci gajiyarsu da sauransu. Kenan a taƙaice tambayar ka, ba wai karatun Hausa a yau ya taƙaita ne ga abin da aka fito ba. Kowane karatu ma sauyawa yake. Don haka Hausa ma dole ana ci gaba ne. Idan zamani ya zo za a ci gaba, ba a yasar da na baya ba, yana nan, amma an kawo sababbin al'amura, za a nazarce su daidai da lokacin da Hausa ta samu kanta, karatun Hausa kuma ya tsinci kansa.
A yawanci al'ummar Hausawa, musamman a 'yan boko, sukan kalli a harshen Hausa da harshen Turanci, sai su ɗaukaka harshen Turanci sama ga harshen Hausa, suna ganin kamar wani ƙasƙanci ne. A musamman ko ɗalibin, yawanci ɗaliban Hausa sukan kalli in suna karatun harshen a matsayin wasu ƙasƙantattu, suna sa wasu kaya waɗanda da sauran dai mu'amalar su ta rayuwa ta sha bamban da wasu waɗanda suke karatun wasu kwasa-kwasai. Ya ka kallon abun kuma ya za ka
To ai wannan ni zan iya cewa wani abu ne mai kama da cuta. In na ce cuta, ina nufin ciwo wanda ya riga aka dasa a zukatan mutane, ba ma Hausawa ba, da dama daga cikin 'yan Afirka, wanda ya samo asali tun daga mulkin mallaka. Idan aka ce harshe fa, da harshen Ingilishi da harshen Hausa da duk sauran harsuna kimanin 7,000 da ake da su a duniya, menene amfaninsu? Na farko, domin sadarwa. Na biyu, domin abin da ake kira identity, ka gane kai wane ne, wani rukuni ka fito, da sauran amfani irin wannan. Babu wani harshe da ya fi wani daraja. Idan Bahaushe ya ce ma sai ya nuna harshen da ya fi nasa daraja, to lallai Larabci ya kamata ya nuna, saboda ya fara hulɗa da Larabawa kafin ya zo, sannan a cikin Larabcin nan ne aka saukar masa da littattafan addininsa, kuma a ciki yake koyon addininsa, a ciki yake ibadansa. Amma kamar yadda na faɗa, kamar wani cuta ne wanda an riga an dasa mana, sai a ga tamkar Turanci wani mizani ne Na kwatanta ƙwazon mutum ko basirarsa, wanda wannan kuma kwata-kwata Turanci ya yi gabar, amma mai asalin hikima da basira ta yi yamma. Ai idan ka je ka cikin Turawa, a Turawan ma akwai waɗanda ba su iya komai ba, harshen kawai suka iya. Kuma akwai 'yan Najeriya da suke zuwa su koyar da Turancin a garin, a ƙasar Turawan. Yanzu kwanan nan ai akwai wasu Hausawa daga Yola ne ko Yobe, ya kamata a ce ka ga labarin, wanda suka je su cikin Turawan, ƙasashe daban-daban, kuma suka ci gasa da harshen Ingilishi din. Gasan me? Gasan muhawara. Don haka me yake nuna maka? Basira daban, amma kuma harshe daban. Hausa, ɗaya daga cikin abin da ke daƙile Hausa ko kuma a ƙasashen Afirka ma da yawa, saboda suna karatu ba a cikin harshensu ba. Wannan wani mulkin mallaka ne wanda har gobe ana ci gaba da yinsa. Idan yau a ce chemistry da physics da biology da sauran ɓangarorin science ana koyar da su ne, kimiyya da fasaha ana koyar da su ne cikin harshen uwa, da tuni basirar mu ta wuce haka. Saboda akwai abubuwan da ni ina faɗa maka ban koye su ba na sakandare har sai da je digiri. Don haka a sakandare wani abin kawai mukan haddace ne mu je mu ci jarabawa, amma ban san yaya suke ba, ban san ma'anarsu ba, har sai da Turanci na dan fara ƙarfi lokacin da nake digiri, nake cewa a ashe ma abu mai sauƙi abu kaza ne. Yanzu kai misali, fi sabilillahi, a ce an zo koyar da difference between animal and plant, plant and animal, differences between plant and animal, sai aka zo a ce da Hausa za a koya maka. Wani takwalin ɗalibi ne idan aka zo aka koya masa bambancin da ke tsakanin dabbobi da tsirrai Abuna ba wani abun wahala ba ne, amma mi za ka ga ɗan sakandare yana ta fama ya kasa haddacewa, saboda abun ba shi da ma'ana a cikin kwakwalwarsa, abu ne da bai sani ba, harshen wani ne.
tsirrai.
Don haka kana iya cewa ma Hausawa sun fi Turawa basira, saboda sai sun koyi harshen Turancin kafin ma su koyi asalin kunshiyar abin da ya kamata su koya a irin waɗannan kwasa-kwasai ɗin. Wani abu kuma da zan baka misali shine, sai ka duba idan Bature yana koyan Hausa, zai yi shekara da shekaru yana koyan Hausan nan, amma idan ya zo yana magana sai ka yi dariya, saboda mi? Harshensa da ƙyar yake kwarmasa shi ya Hausa, kana ji zaka ji bagware ne. Idan ka ɗauki wasu ƙasashe na ɓangaren Turawa, wani wanda ba Bahaushe ba ya yi shekara 20 yana karantar Hausa, har ya zo ma yana koyar da Hausan, kuma yana yaɗa labarai cikin harshen Hausan. Ya yi shekara 20 yana karantar harshen nan, yana koyar da harshen, sannan yana magana da harshen, yaɗa labarai, ɗan jarida. Amma idan ya zo yana magana, kana jin sa ka san bai iya ba. Saboda me? Saboda ba harshensa ba ne. Kuma ba za ka masa dariya ba saboda ba harshensa ba ne. To me yasa in ba cuta ba, in shi zai yi haka, mu da aka zo aka ɗora mu ba harshen kaɗai muke karanta ba, shi fa Hausar kaɗai ya karanta, mu ba harshen kaɗai muke karanta ba. Misali, a'a, fannin tattalin arziki mutum yake karanta, fannin likitanci mutum yake karanta. Kawai a ce Bahaushe ka je ka karanci likitanci, sai ka zo ka tsaya sai a ce sai ka yi Turanci kamar daga Amurka kake, ko sai ka turanci kamar daga Ingila kake. Alhali shi wani daga wani ɓangaren duniya idan ya zo, ko da Hausan kaɗai ya rayu yana karanta, ba zai iya Hausa yadda kake Hausa ba. Idan su ba su iya Hausa ba yadda muke yi, me yasa mu ba za mu fahimci cewa ba koyan harshen su yadda suke ba dole ba ne? Yadda aka halicce mu daban, inda muka taso daban, yadda harshen mu, bakin mu ya saba, gaɓoɓin furucin mu suka saba yawo a cikin bakin mu idan za su furta sautuka daban. Don haka ba za mu iya furta sautuka irin yadda suke furtawa ba. Kuma koyan harshen su yadda yake, yadda su suke magana, ba wani abin da zai taimake mu da shi. Don haka wannan, kamar yadda na faɗa a farko, kamar wata cuta ce kawai wanda ya kamata a ce an wuce wurin, a san cewa Hausa ko iya Turanci ba wani abu ba ne a rayuwar mutum don ka iya Turanci, sai dai idan ɓangaren ka ne, kamar ɗazu mun yi magana masu fassara, to nan kuma yana da kyau ka tashi ka yi shi. An ce in za ka sha giya ka sha ta dubu, duk da masana na cewa
Maguzanci.
Maguzanci ne. To amma me, in za ka yi abu ka yi shi da gaske, ba a kama zomo daga kwance, wanda ya menene, wanda ya ci zomo ya ci gudu. Don haka mutum in zai yi abin da ya shafi Ingilishin sai ya koyi shi da gaske, amma kuma a daina dariya ga mutum wai dan bai iya Ingilishi ba, ko kuma yana Ingilishi ba irin na Turawan Ingilishi ba, irin Turawa ba. Su Turawan su zo su yi Hausa yadda Hausawa suke yi. In har sun iya, nan ne za mu ji kunya in mun kasa yin Turanci yadda suke.
Malam, yawanci mutane suna ganin akwai bambance-bambance Misali a ce kasancewar ka malami a jami'a, a kila wanda yake a matsayin senior lecturer ko kuma kila graduate assistant, akwai bambanci kila wanda za a ce kila wannan ya karanci a MBBS amma kuma matsayi na graduate assistant yake, da kuma wanda ya karanci Hausa a matsayin graduate assistant?
To kaga ai wani abu ma Kaga wannan ma babban misali ne.
Na biyan kuɗi haka.
Babu wani bambanci. Duk abin da mutum ya karanta ba shi da wani bambanci. Idan dai aka samu kanka a wurin aikin nan, misali ɓangaren abin lecturanci, koyarwa, abin da za a biya wanda yake ɓangaren harshe da wanda yake ɓangaren kimiyya da wanda yake ɓangaren koma me mutum yake koyarwa a jami'a, ai duk abu ɗaya ne. In dai matsayin ku ɗaya, an ɗauke ku ne, in kuna graduate assistant matakin farko, ku je assistant lecturer har zuwa wurin da za ku je, ai babu wani bambanci.
To ya abun yake kila a ma'aikatan ne kila na gwamnatin tarayya da jihohi? Kila a ce aikin ɗan sanda ne, wannan digiri zai shiga aikin ɗan sanda, a wannan kuma kila a likitanci ya karanta zai shiga aikin ɗan sanda, kowane da digiri.
Na fahimta. To nan ma duk da ka kawo maganan a ce in likitanci, ya danganta da kaga wurin da yake aiki din. Ana iya ɗaukar likita a kai shi wani aiki na musamman a ɓangaren 'yan sanda. Misali sojoji suna da likitocinsu, suna da lauyoyinsu, suna da kaza, suna da kaza, suna da misali waɗannan electricians masu gyaran wuta da sauransu. To amma idan tsurar ka ce aikin soja ko aikin ɗan sanda ko wani aikin kaki, ai magana ake ta matsayi. Don haka matsayin da wane yake a cikin na, akwai waɗanda suka karanci Hausa ai manyan sojoji ne, akwai manyan 'yan sanda, akwai waɗanda ni na sani. So don haka idan ana maganan matsayi, kai ka karanci kaza, wani ya karanci kaza, wani ya karanci Hausa, aka zo duk lokaci ɗaya aka ɗauke ku, matsayin ku ɗaya. Don haka babu ma wanda zai tambaye ka in dai duka ɓangaren aikin kuke ba. A gane, na faɗa muku akwai ɓangarori da za a iya ɗaukan ka a ce kai wani ɗauka na musamman aka maka domin ka je ka yi aiki a ɓangare kaza. To ba wani muke magana ba, ana maganan a ɗauke ka aiki a matsayinka na ɗan sanda gama gari ko matsayinka na soja gama gari a cikin sojoji. Don haka babu wani bambanci, babu ma wanda zai zo daga baya ƙara tambayan ka me ka karanta, sai dai in wani abu ya taso da ke nuna wajibcin ai haka.
Menene kiran ka ga ɗalibai da ma al'ummar Hausawa akan wannan harshe nasu?
To wannan tambaya ce mai muhimmanci, kuma zan raba kiran nan zuwa ɓangarori ɓangarori. Daga farko bari na fara da al'umma ɗin. Ya kamata, na yi wata magana a baya irin haka, mu gyara tunaninmu, mu samu 'yancin kanmu. Kada ya zamana bayan shekaru aru-aru da samun 'yancin kai har yanzu muna ƙarƙashin ko muna cikin komar Turawa, nan muna taka rawa ne da bazarsu. Babu wani abu namu da ke burge mu sai na Turawa. Idan aure za a yi, babu wani, ba za a yi auren nan a gama a ga an ƙayatar ba, an yi abin da ya kamata ba, sai in an ɗauki abubuwan da Turawa suke yi, an kama hall, an yi fati, an saka manyan kaya na almubazzaranci, an yi abubuwa daban-daban a wurin nan ne ake tunanin ai an burge. To ya kamata mu fito daga wannan takunkumin da Turawa suka saka mu, mu riƙi al'adunmu da addininmu, koyarwa na addininmu da al'adunmu masu kyau, domin mu rayu a sake a matsayin masu 'yanci. Sannan kuma kira ga al'umma dangane da karatun Hausa kansa, ya kamata al'umma su faɗaka, su waye, su gane karatun ko ma wani irin karatu a yau ba na Hausa ba, magana ake yi na mi za ka iya, ba wai kawai mi ka karanta ba. A ɗauki ƙasa kamar China, a duba yawan al'umma da ke China yau, a ce suna da tunani irin namu na cewa idan kai karatun boko sai ka samu aikin gwamnati kan ka rayu. Ka kwatanta a ranka, za ma su iya rayuwan gaba ɗaya? Ba za su iya ba. To Hausawa su gane wannan maganan da Farfesa Pantami ya taɓa yi na littafin da ya rubuta wanda ake ta cece kuce na skills rather than just degrees. So wannan magana dole ne a koma mata na kan cewa yanzu magana ake ta fasaha, ta me zaka iya. Sannan idan aka zo karatun Hausan, a gane cewa wanda ya karanci Hausa sannan ya samu wannan kwarewa din, skills da ake magana, yana da damarmaki wanda mun lissafo wasu a baya masu yawa wanda zai iya dogaro da kansa ba tare da ya yi tunanin jiran gwamnati ta sama masa aiki ba. Sannan ga su kuma ɗaliban Hausa da suke cikin abin yanzu, yana da kyau, kamar yadda na faɗa ɗazu, in mutum zai sha giya sha ta dubu, su yi abin nan da gaske. Kada mutum ya gama digiri amma ya fito ya zamana da shi da wanda bai karatu ba duk ɗaya ne. Haka kuma na faruwa ne idan mutum ya saki.
Bai yi amfani da damarsa ba, bai yi karatun yadda ya kamata ba, ya saka kasala da ganda, ya biye kyale-kyalen duniya a na wannan lokacin karatunsa. Shine kan YouTube, shine kan Facebook, shine kan TikTok, kallon bidiyoyi kawai yake yi, sauraron waƙoƙi yake yi.
Waɗanda ba su da alaƙa da
ba su da alaƙa da abin da yake karanta. Amma idan ya zage ya yi karatun nan, shi da kansa zai riƙa kallon damarmaki, opportunities kenan, wanda zai iya amfanin kansa tun ma yana digiri kafin ya fito, wanda in ya fito kuma sai dai a ɗora daga inda aka tsaya, ba sai ya jira gwamnati ta bashi aiki ba. Sannan su zama wakilai na gari ga wannan karatun Hausan na nuna halayyan ƙwarai da ɗa'a da kuma aiki tukuru a matsayinsu na 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, masu kishin harshensu da al'adunsu da addininsu da tafarki na gari. Domin wakilci na gari shi ma abu ne mai zaman kansa. Dangane da karatun Hausan kuma a jami'o'i da kwalejojin ilimi, sashe-sashe da suke karatun Hausa, wannan su ma ƙalubale ne babba a gare su na yadda zamani ke tafiya. Ya kamata su yi huɓɓasa, su sa rigar zamanin nan wadda ta dace, su taka rawan kiɗan zamani da ya dace domin a tafi da su a zamanance. Kada sai duniya ta yi nisa sannan su kuma su farka daga bacci su ga cewa ai ya dace ai kaza, ya dace ai kaza. Duk sauye-sauyen zamanin da suke zuwa, a karɓe su, a tace su, a nazarce su, a ga waɗanda ya dace a karɓa a karɓe su, waɗanda kuma ya dace a musu kwaskwarima a musu kwaskwarima domin a amfana da su. Mun yi magana na AI, a karɓi AI ɗin nan a ga ta ina zai bunƙasa Hausa, ta ina ɗalibai da malaman Hausa da karatun Hausa da duniyar Hausan kanta za ta ci gajiyan AI ɗin nan. Harkan intanet ɗin nan a duba a ga ta ina za a ci gajiyarsa. Harkan YouTube ɗin nan da TikTok da yanzu ake samun tururuwan bidiyoyi daban-daban wanda suke gurɓata addini da al'adun Hausawa ɗin, a ga ta ina ne za a iya amfana da shi. Masana Hausan nan su zo su shigo cikin al'amarin, a ga ta yaya za a kawo tsaftataccen abu wanda da zarar an gan shi a duniya za a yi wa kallon Hausawa a matsayin nitsatsun mutane masu ilimi da basira da fikira, ba masu rawan nanaye kawai ba waɗanda suke zubar da sunansu da mutuncinsu a idon duniya.